Labari da ɗumi shi, jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi babbar nasara kama 'yan ta'adda kimanin 12 a cikin jihar Diffa. A wata sanarwa da jami'an tsaron na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fitar a ranar yau Lahadi, sun bayyana cewa sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda a cikin jihar Diffa a wani gari mai suna Kablewa, wanda jami'an tsaro sun tabbatar ma da manema labarai cewa wannan 'yan ta'adda suna da hannu dumu-dumu a wasu ƙananan hare-hare da aka kai a 'yan kwanakin baya a tsakiyar jihar Diffa, wanda a cikin kaman da aka yi an kuɓutar da mutane guda biyu. Haka zalika an kama kayayyaki da dama, wanda a cikin kayayyakin da aka kama a hannun 'yan ta'addan akwai alburusai, wato harsashai na bindigogi ƙirar AK-47, wanda sun kai kimanin guda 72. Haka zalika an kama su ɗauke da bindigogi ƙira AK-47 guda biyu. Haka zalika an kama babura, wanda a dukkanin sanarwar da jami'an tsaron suka fitar a ranar yau Lahadi sun tabbatar ma manema labarai cewa wannan abin ya faru ne a 10 ga wannan watan da muke ciki, kimanin ƙarfe 5:30 na maraice. Haka zalika an kuɓutar da mutane guda biyu, wanda lokacin da aka kama, lokacin da jami'an tsaron suka kama 'yan ta'addan, sun tabbatar ma manema labarai cewa akwai wasu mutane guda biyu wanda fararen hula ne, ba su cikin 'yan ta'addan, wanda ake kyautata zaton 'yan ta'addan sun yi garkuwa da su ne. Daga bisani kuma jami'an tsaron sun miƙa su ga cibiyar kula da marasa lafiya, inda aka ba su kula ta musamman, wato cibiyar da take kula da marasa lafiya ta gaggawa. Wannan shine rahoton da jami'an tsaro suka bayyana a ranar yau Lahadi. Wannan babban abin farin ciki ne. Haka zalika a tsakiyar garin na Difa, wato a tsakiyar region ɗin ta Difa, an yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda guda biyu wanda suka yi sayayya ta kayayyakin abinci, wanda suke ƙoƙarin shiga daji da kayayyakin abincin domin su kai ma wasu 'yan ta'addan. Haka zalika rahotannai da dama sun tabbatar ma manema labarai cewa mutanen guda biyu an kama su dumu-dumu da kayayyaki, wanda an amshi salulolinsu, kuma an tabbatar da cewa sun yi mahaɗa ne da 'yan ta'adda. Haka zalika suna daga cikin wanda suke ma 'yan ta'adda leƙen asiri a cikin jihar ta Difa. Wannan al'amari dai ya zo lokacin da jami'an tsaron suke gudanar da sintiri na musamman domin tabbatar da cewa wannan ƙauyukan wanda suke fuskanta hare-haren 'yan ta'adda ba su sake gamuwa da makamancin matsalar da suka gamu da su a kwanakin baya ba. Haka zalika jami'an tsaron sun ware tawaga ta musamman wadda za ta ringa gudanar da sintiri na tsawon lokaci a wannan wurin domin tabbatar da cewa wani mummunan abu bai sake aukuwa ba. Baya da haka jami'an tsaron sun ƙara baza komarsu a nan jihar ta Difa. Haka zalika sun ƙara bayyana ma 'yan gari da kuma masu zaune a wannan wurin da ma masu shige da fice a wannan yankunan akan cewa su yi taka tsantsan, kuma duk lokacin da suka ga wani abu wanda bai kwanta musu ba, to kada su yi ƙasa a gwiwa, su gaggauta sanar ma da jami'an tsaro domin a ɗauki matakin da ya dace. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun ƙara tona tsakuwa domin aya ta ji tsoro, wato yanda suka kama wannan 'yan ta'addan guda 12 ba tare da an yi ɓarin wuta ba, wato sun yi musu kame yanda ake kamun kaji, wato an kama su saɗab saɗab kuma an kai su wuraren da ya dace da su. Jami'an tsaron da za su ci gaba da kula da wannan 'yan ta'addan kafin lokacin da za a yanke musu hukunci. Haka zalika za a yi amfani da wannan damar domin a tatsi bayanai akan 'yan uwansu wanda suke ɓoye da kuma mafakarsu. Wannan shine niyya da kuma ƙuduri da jami'an tsaron namu masu tarin albarka na ƙasar Jamhuriyar Nijar suke aiki ba dare ba rana ta kowane ɓangare domin ganin cewa sun zaunar da ƙasar lafiya da al'ummar ƙasashen da al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Baya da haka dai 'yan ta'addan wanda aka kama an kama su da tarin kayayyakin abinci, wato ganima wadda suka ringa amsa a wajen mutanen gari, wato haraji wanda suke zauwa su ritsa 'yan ƙauye ko kuma wasu 'yan gidaje wanda suke cikin daji, wanda suke tilasta su akan sai sun basu wasu abubuwa kama daga abinci da kuma 'yan kuɗaɗe. Jami'an tsaron sun yi nasarar kwato dukkanin wannan abubuwan. Baya da haka kuma za a mayar da abubuwan ga mallakin masu shi, wato za a mayar da kayayyakin da 'yan ta'addan suka amsa a wajen fararen hula mazauna karkara a hannunsu. Wannan dai babban nasara ce wanda tuni daga cikin 'yan ƙauyukan da suke zaune a wannan wurin sun fara nuna farin cikin su da kuma godiya da nuna son barka.
A irin wannan jan namijin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar suke yi. Haka zalika, jami'an tsaron ƙasar na Jamhuriyar Nijar sun yi kira ga illahirin al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar a tashi ga baki ɗaya a yi yaƙi da wannan abu, kama daga waye kan al'umma da kuma ta jami'an tsaron da addu'a da kuma bayanan sirri, wanda su ne abubuwa masu matuƙar muhimmanci a wannan lokaci. Za ku iya bayyana ra'ayinku a cikin commentaire. Allah ya taimaki sojojinmu da shugabannin ƙasarmu gabaki.